Tun farko a kalamansa, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kebbi, Alhaji Yakubu Ahmad Bike, ya ce an shirya taron manema labarai na ma'aikatu daban-daban ne ba don komi ba sai don sanar da al'umma irin namijin ƙoƙarin da gwamna Dr. Nasiru Idris ya yi a ɓangarori daban-daban domin cika alƙawullan da ya yi ma al'umma a lokacin yekuwan neman zaɓe. Da yake yi wa manema labarai bayani, kwamishina mai kula da fasali da kuma tsare-tsare da inganta birane a jihar Kebbi, Honorable Hayatuddin Bawa, ya bayyana cewa tun lokacin da ya karɓi ragamar jagorancin ma'aikatar, ma'aikatar ta samu aiwatar da muhimman ayyuka daban-daban waɗanda suke inganta da kuma tsara babban birnin jihar Kebbi da kuma wasu ƙananan hukumomi. Ya ce tuni da aka inganta musamman ma abin da ya shafi shimfiɗa gotabbin mota da kuma gyara wasu da ake da su.
Girma gwamna ya ba wannan ma'aikatar dama wadda an daɗe ba a yi ba, yanzu ana sharan tituna a koda yaushe. Za ku iya zuwa ku bincika, wanda har ya sa yanzu Birnin Kebbi tana daga cikin babban birnin jihohi a Najeriya wadda ta mafi tsafta. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da mai girma gwamna ya kawo mana.
Haka zalika ya bayyana muhimmin abu da ya shafi inganta musamman ma haske na gotabbin mota, wanda ya bayyana irin namijin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kebbi ta yi domin haskaka lungu da saƙo a jihar Kebbi. Ya bayar da misali da wasu tituna da suke cikin babban birnin jiha. Ya bayyana cewa kuma ɗan kafa kaɗan su masu ƙananan hukumomi da ke jihar Kebbi za su amfana da waɗannan fitilun kan tituna, baya ga wasu ƙananan hukumomi da tuni su ma suka more.
Abubuwan da muka gudanar sun haɗa da mun gyara titunanmu sababbi, mun yi sababbi, waɗansu mun ƙara musu girma, waɗansu kuma a tsakiyar titin mun mashi kwalbati, an sa mai, an hana ƙasa hawa kan titi saboda datti. Mun sa street lights double arm da single arm sun fi 5,000 a cikin faɗin jihar nan. A Birnin Kebbi precisely mun sa sun kai 3,000.
Game da abin da ya shafi wuraren zuba shara kuwa, kwamishinan ya bayyana cewa shirye-shirye sun yi nisa wajen ganin an tanadi dukkanin wuraren zuba shara a cikin babban birnin jiha. Wannan kuwa domin marawa ƙoƙarin da gwamnati take yi na share godabbun mota da ke cikin babban birnin jiha.
Mun yi ɗaya a Gesa Phase 1. So muna identifying wurare, wuraren a bit tight, kusan ko ina an mallake mutane ne. But we are making efforts mu ga cewa wa'yansu wurare da nan wa'yansu ne mun yi acquiring nasu don a yi wannan abin.
Haka zalika ya bayyana namijin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kebbi take yi na abin da ya shafi yashe magudanan ruwa domin kawar da samun ambaliya a lokacin damana. Game da abin da ya shafi ƙara inganta harkar kasuwanci da kuma wuraren buɗe ido kuwa, kwamishinan ya bayyana cewa su ma tsare-tsare da kuma shirye-shirye sun yi nisa na fitowa da yadda za a gina shaguna a cikin babban birnin jiha, musamman ma kan manyan hanyoyi.
Ana son duk building da ke kan Ahmadu Bello Way wanda ke kan titi a maida shi upstairs. Kuma za a uniforming nashi. So wannan effort ɗin gaskiya bill ne ma za a yi, za a kai assembly a yi doka. Duk wanda ke da shi in ba zai iya ba ya nemo yanda za su taimaka su yi mashi.
Ya amfani da wannan damar ya bayyana buƙatar da ke akwai na al'ummar jihar Kebbi da su ci gaba da baiwa gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris, cikakken goyon baya domin samun nasarar cimma burin da ya sanya a gaba na inganta rayuwar al'ummar jihar Kebbi. Taron manema labaran dai ya gudana dai a ɗakin taro na ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu ta jihar Kebbi. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.